To mu ma mu a cikin wannan al'umma, a wannan ƙasa tamu, muna cikin gaba wadda yake mai tsanani, gaba wadda take mai muhimmanci, wadda za ta tike ya zuwa ga samun canjin mulki daga hukuma zuwa wata hukuma. An fara kai koman neman goyon baya ta hanyar wanda za a zaɓa ya shugabancin ƙasar nan. Wannan al'amari ne mai girman muhimmanci, domin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ya zamanto shugaba nagari akan al'umma, to wannan inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Kamar yadda aka ruwaito daga magabata na wannan al'umma masu hikima, suna cewa shugaba na al'umma inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Don haka mu yawaita addu'a kan Allah ya zaɓan mana wanda yake shugaba na alheri ga wannan al'umma.
To, sunana Bashir Aliyu Umar, limamin masallacin Alfurkan da yake nan Nasarawa a cikin birnin Kano. Ya huɗu ba akan muhimmancin addu'a akan sha'anin da ya shafi al'umma, musamman kan sha'anin wato a gaba da muke ciki a wannan ƙasa ta zaɓen shugaba na ƙasa baki ɗaya. To, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna muhimmancin wato addu'a kan sha'anin al'umma, yake nema ma musulmi maza da mata gafara, kuma yake sallar roƙon ruwa in buƙata ta taso, da kuma in za a tafi jihadi yake addu'a kan Allah ya ba da nasara. To, wannan ya koya mana kan cewa abin da ya shafi al'umma, wanda yake gaba ce muhimmiya a cikin rayuwa, musulmi su yafi kowa cancanta su koyi da wannan tafarki na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa in aka yi magana sai a ce al'amarin ƙasar nan sai addu'a, amma sai a tsaya a nan, ba a yin addu'ar a aikace. To, hudubar ta janyo hankali irin lokuta da wurare da kuma muhimmancin tsayawa da gaske akan addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana shugaba na gari a wannan ƙasa tamu. Wato a kula da ayyukan ibada irin su azumi da sadaka da yawan istighfari, da kuma abin da yake tsakanin mutum da sauran bayin Allah na cuta, ya nemi yafiya ko ya biya haƙƙin mutane da suke kansa, domin duk waɗannan su ne suke hana addu'a samun karɓuwa. To, duk an yi bayanan su cikakku a cikin huɗuba, da kuma aikar don lokuta waɗanda suke na alfarma, kamar bayan salloli da lokacin buɗe bakin an yi azumi, da tsakanin kiran sallah da tada iƙama, da bayan an yi sallar farilla. Duk dai lokuta ne waɗanda suke Allah yake karɓan addu'a, sai a himmatu da yi a wannan lokuta.
Premier Radio.